Komai ƙarfin watan Kabiru Ibrahim Gaya, in ma ina da shi ɗin ko na magoya baya, duk ƙarfin Sanata Rufai Sani Hanga, in ma iya da shi ɗin, ba zai canza komai a jihar Kano ba. Saboda ba don wani abu ba, gwamnatin ta riga ta yi wa talakawa abubuwa da yawa wanda ba su ji daɗin su ba. Yau an wayi gari duk mutumin da ka sani a Kano babu wanda bai zama ɗan garuwa ba.
Kamar yaya kenan?
Saboda ɗiban ruwa, ba don borehole ɗin nan ba da tuƙa-tuƙa, da masifar da za mu gani a cikin Kano na rashin wahalar ruwa tana da yawan gaske. Fitar Rufa'i da fitar Kabiru Gaya ba za su taɓa wa Kwankwaso wata illa a jihar Kano ba. Kullum abin da nake faɗi ne, ina faɗar gaskiya daidai gwargwado inda na fahimce ta. Duk Kano ba wanda yake da magoya baya 'yan dangwale 'yan amutu irin Kwankwaso. Babu wanda yake da ƙarfin Kwankwaso a Kano Central. Kuma magoya bayansa ba za ka iya ba su kuɗin da za ka ruɗe su ka zo ka ce za ka saye su don su jefa maka ƙuri'a ba. Ƙarya ne, ba 'yan Kwankwasiyya ba ne.
Honorable Abdulmajid Ɗanbilki Kwamanda, barka da kasancewa tare da DW Hausa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A wannan makon da muke bankwana da shi ne wasu daga cikin jigajigai a jam'iyyar NNPP, ciki har da Sanata Kabiru Gaya, wato jam'iyyar NDC, ciki har da Sanata Kabiru Gaya da kuma wato Sanata Rufa'i Hanga suka koma jam'iyyar APC. Ya kake kallon wannan sauyin sheƙa na waɗannan jigajigai daga NDC?
To, na farko dai wannan canjin sheƙa ba wani sabon abu ba ne, kuma kamar mai girma tsohon gwamna kuma Sanata Kabiru Ibrahim Gaya ba sabon abu ba ne a gare shi, haka kuma shi ma Rufa'i Sani Hanga ba sabon abu ne a gare shi ba. Tambayar da za mu yi wa kanmu, wai me isa manyan 'yan siyasa ba su da alƙibla guda ɗaya? Alƙibla ita ce su dubi al'umma waɗanda za su wakilta, su dubi al'umma waɗanda suke bayansu. Idan suka tashi suka hango ƙofa ta wacce za su fita da iyalinsu, to su babu ruwansu da magoya bayansu. To wannan siyasar tana bani tsoro, domin an ce daga na gaba kan ga zurfin ruwa. Shugabanni irin wannan suna irin wannan cikula-cikulata ba alheri ba ne, kuma ba siyasa ce ba, magana ce ta ya zan yi na tsira da ni da iyalina. Don haka komawarsu APC, dama kuma APC ai da su aka kafa ta. To amma daga ƙarshe suka ga biyan buƙatar su ba za ta biya ba, suka fita suka koma ADC, daga ADC suka koma NDC. To kaga duk wannan magana ce ta biyan buƙata, ba magana ce ta ra'ayin ya al'umma ta suke ba. To shi yasa irin wannan sai dai mai fatan alkhairi matasa da mu da muke bin su a tsaka-tsaki. Allah Ubangiji kada Allah ya sa mu yi wannan siyasar ta abun kunya, ba tamu ta kanmu ba, sai dai mu yi ta al'umma. Abin da muke fata kenan. Amma su siyasar su siyasa ce tasu ta kansu, duk inda suka ga rawar tasu za ta yi kyau a biya su, to nan suke. Amma duk inda za su taka rawa ya zama talaka ya ce son barka, to ba a nan suke ba. To wannan shine siyasar zamanin nan mai wahala.
Amma Honorable, baka ganin cewa wasu daga cikinsu ma har sai da suka yi kafin su canza shekara, sai da suka yi taron magoya baya da wayanda suke tare da su, suka nemi shawarwari domin ganin cewa sun koma jam'iyyar, ko akasin haka?
Wallahi siyasa ce kawai, babu wani magana wasu ke tambayar ra'ayin mutane. Ai ba su da lokacin da za su tambayi ra'ayin mutane. Kamar shi Kabiru Ibrahim Gaya, local government 16 yake wakilta, wannan ina wakiltar local government 15 Central kenan. Ba yanda za a yi a ce sun yi gagarumin taro na magoya bayan su uwa inda muka yi baya lokacin shugaba Muhammadu Buhari da i ba mu zaɓi. Magana ce kawai ta 'yan koransu da sauransu da kuma magoya bayan su wanda suke kusa-kusa da su. Su za su tara kawai su ji ra'ayinsu, amma maganar su tara su ji ra'ayin mutane, ai wannan ina da wahalar gaske ga 'yan siyasa yanzu na zamanin nan, komai girman su komai tsufan su.
Wane irin tasiri kake gani ko akasin haka zai yi wajen komawarsu, misali wajen cin zaɓen gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da shugaba Bola Ahmed Tinubu a jam'iyyar APC?
Wallahi bari in gaya ma, yana da wahalar gaske.
Me yasa?
Komai dafawar da za su yi masa yana da wahalar gaske, ba don wani abu ba, shi talakan Kano kullum abin da ya yarda da shi wayewa, abin da ya yarda da shi abu a aikace, ba wai abu a takarda a yi kururuwa A zuwa ce za a yi musu kaza, za a yi musu kaza. A kare ice ana biki a gidanmu, sai ya ce ina so in gani a ƙasa. Ba yanda za a yi mutane su zo komai ƙarfin watan Kabiru Ibrahim Gaya, in ma ina da shi ɗin ko na magoya baya, duk ƙarfin Sanata Rufa'i Sani Hanga, in ma iya da shi ɗin, ba zai canza komai a jihar Kano ba. Saboda ba don wani abu ba, gwamnatin ta riga ta yi wa talakawa abubuwa da yawa wanda ba su ji daɗin su ba. Yau an wayi gari duk mutumin da ka sani a Kano babu wanda bai zama ɗan garuwa ba.
Kamar yaya kenan?
Saboda ɗiban ruwa, ba don borehole ɗin nan ba da tuƙa-tuƙa, da masifar da za mu gani a cikin Kano na rashin wahalar ruwa tana da yawan gaske. Amma gwamnatin bata mai da hankali akan abin da al'umma za su amfana ba, sai ta mai da hankali akan abin da ra'ayinta yake so, shine waɗannan gadoji. Ba ma buƙatar gadoji a Kano, abin da muke buƙata ruwan sha, don shine illa a yanzu.
Ko kwanaki fa an ji gwamnatin ta fitar da wasu maƙudan kuɗaɗe domin gyara da kuma sauran injina wayanda suke ba da wannan ruwan shan da sauran abubuwa wayanda za a inganta harkar ruwan sha a jihar Kano, kuma an ji kuna wannan kalamai.
Wallahi yaudara ce, babu wani magana. Yanzu kai kana da hankali, kana da tunani a matsayinka na ɗan jarida. Yau zaɓe ya rage bai fi wata 6 ba ko wata 5. A ce wai an kawo wani kamfani na China za su zo su yi wahalar ruwa, za su zo su kawo gyaran ruwa, ko Canan ka ɗauko gaba ɗaya da fayil da five five ɗin da ya mutu, da wanda za a canza, da wanda za a ƙirƙiri sababbi, ka san a wata 6 ko Canan ce gaba ɗaya ta zo ba za ta iya ba. Amma yaudara ce irin ta masu gwamnati, suna yaƙin neman zaɓe da wannan dabarun ruwan domin shi ya damu mutane. Sannan bayan haka za ka ga gwamnatin da yanzu ta gina bata shiga ba ne, je ka asibitoci ka gani, babu magani, babu komai. Kuma haƙƙi ne na gwamnati ta kula da lafiyar al'umma, haƙƙi ne na gwamnati ta ba su ruwan sha. Uwa uba maganar ilimi na yara babu shi. Sannan kuma kayan more rayuwa a jihar Kano talaka ya rasa shi, banda manƙudan kuɗin da ake aikowa da shi na waye? Na talaka ne, amma talaka baya gani a ƙasa. Gwamnatin da ta karya 'yan kasuwa, gwamnatin da kar ka mance asarar da ta ja mutane a filin Idi ta biliyoyin kuɗi, banda asara ta rushe-rushe da wani waje da sauransu. Yanzu waɗannan duk 'yan kasuwar Kano ba za su mance da wannan ba. Uwa uba APC ta haddasa 'ya'yan talakawa sun zama 'yan daba, 'ya'yan talakawa sun zama ɓarayi, 'ya'yan talakawa sun zama 'yan kidnappers, 'ya'yan talakawa sun zama waɗanda ike za su je su tare ka akan titi, idan babu kuɗi, idan babu waya ko kuɗi, su kashe ka. Wannan APC ce fa duk ta haddasa wannan. To iyayen yara ba za su yadda ba, ba za su taɓa amincewa da wannan halin da APC ta jefa 'ya'yansu a ciki ba. Don haka ba za a taɓa zaɓar su ba. Ko Rufa'i ya shigo, ko sanata mai girma Kabiru Gaya ya shigo, ba za su canza faɗuwar gwamnatin jihar Kano ba. Falle ɗaya ce da yadda Allah Subhanahu wata'ala. A cikin jama'iyyun nan guda biyu, duk wacce ta ɗauko mai inganci, za mu faɗa talakawa su fito su zaɓe su, domin muna son mu kuɓutar da talakawa daga cikin halin masifar da suke ciki ta wahalar ruwa, ta lalacewar tarbiyyar 'ya'yansu, ta rashin ilimi, ta rashin magani a asibiti, ta rashin kayan walwala. Dole ne za mu gaya musu a cikin jama'iyyun nan guda biyu, duk wacce ta fito da mai inganci, za mu ce su zo su zaɓa, domin mu yanzu mun daina siyasar maganar siyasar jama'iyya.
Wasu za su iya cewa kana cikin jam'iyyar APC kuma ka fito kana faɗar wayannan kalami. Za su iya cewa kamar ko wani abu ne ka nema ba a yi ma ba ya sa ka fito kake wannan magana.
Babu abin da na nema aka yi mini, babu kuma abin da ban nema ba ballantana a ce ba za a yi mini. Saboda idan ka fahimta, mu 'ya'yan gado ne a cikin siyasa. Ubana ɗan NEPU ne, kuma ni na yi PRP. Na zo na zauna da limamin canji Abubakar Rimi. Muna son gaskiya da adalci ne, ba wai abin da za a ba mu aljihu ba. Kuma jama'iyya da kake ganin ta a yanzu, maganar ka ce wai za ka yi jama'a shikenan yanzu dan ina APC sai a fito da mutanen da suke ha'intar mutane, mutanen da suka ci amanar mutane, a fito da su takara, sai yanzu in ce a zaɓe su saboda dan ni ina APC, ba za ta yiwu ba. Harkar santsi kenan ba. Gaskiya da gaskiya ita ce. Shi isa kake ganin a jama'iyyun nan ko ADC Ko NDC, duk wacce ta fito da ɗan takara nagartacce, za mu umarni, za mu faɗi doka da umarni wajen talakawa su fito mu zaɓa. Su muke jin tausayi, ba mu kanmu ba. Ni bana jin tausayin kaina a siyasa, domin na girma a siyasa, na yi dukkan abin da ka sani a siyasa, na yi gudunmawa ta wajen matasa don in tserar da su su samu aikin yin su. Ba ofis gare ni ba, amma ina maka alfaharin duk jihar Kano babu wannan nemo wa 'ya'yan talakawa aiki daban-daban irina. To abin da aka girka mu akai kenan, aƙidar santsi kenan, aƙidar taɓo kenan, aƙidar kuma nehu kenan. Don haka ba za mu sauka daga kan wannan ba. Shi yasa kake ganin wannan gwamnatin da karo-karo za mu haɗu a cikinmu tare da talakawa sai mun kada ita da ƙarfin ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Ba mu ce da ƙarfin mu ba, amma dai muna da say, tunda muna da rijista a hannunmu. Ba rijista ce ta kawo ta ba, to za mu canza ta da rijista da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Yaudara ko ƙarya ko wani abu ko munu-munu a cikin siyasa ba za a yi mana shi ba. Kuma idan aka tashi, idan za a jefa ƙuri'a, za mu faɗa talakawa su jefa ƙuri'a, su kafa, su tsare, su raka. Duk wani tanadi da za a yi na 'yan daba, sai mun karya wannan tanadin don a zo a ce za a canza mana zaɓe. Da kowane ne, in ma suna shirin amfani da wasu mutane, to su daina. Ina tabbatar maka ƙuri'a ba za ta karɓa a wajenmu ba.
Misali, wannan zargi ne kake yi wajen amfani da wayannan 'yan daba kamar yadda kake faɗa?
To ai abin da yasa na tabbata ai ɗan siyasa ne ni. Sama da shekara 40 ina siyasa. Na san munubar siyasa ta akwatu, na san munubar siyasa ta a haɗa baki da 'yan daba a zo a tashi zaɓe, na san munuba a zo a yi dangwale, a dangwale ƙuri'a gaba ɗaya. Na san duka wannan munuba, kuma na san za a iya yin ta saboda neman mulki. Amma ina son in gaya wa waɗanda suke so su yi haka, kifi na ganin ka mai jar koma. Ba yanda za a yi a nan jihar Kano a zo a ce wai waɗannan sanatoci za su sa gwamnatin APC ta ci zaɓe a jihar Kano. Babu, domin ba su da ƙarfin magoya bayan da za su sa APC ta ci zaɓe a jihar Kano. Babu kuma wani mai ƙarfi a jihar Kano, kaf jihar Kano, da zai sa APC ta ci zaɓe 2027.
Amma honorable, ko a satin da ya gabata fa gwamnatin jihar Kano ta fitar da, wato ta sahale a fitar da wasu maƙudan kuɗaɗe wajen yin waɗannan ayyukan da ka zayyana cewa kamar babu su kuma ba a samu. A misali, a yadda ka faɗa, asibitoci babu magani. To akwai abubuwa da yawa wanda gwamnatin ta fitar wanda ake ganin cewa kamar za su yi tasiri akan wannan batu.
To ai ka ce an fitar, amma ba aiwatarwa ba ne. Fitarwa daban, ambatarwa daban, yin aikin daban. Yanzu bara in baka misali, satin da ya huce, wannan sati, mahauta ne aka ce za a yi empowerment ɗinsu, a taimake su. Amma da aka tashi sai aka saya musu irin kwanon nan kwangiri irin na mahauta, ba fa irin na masu tallan balangu ba, da murfinsa da gatari da jan taɗi da wuƙa, aka yi sealing ɗinsu. Mai girma gwamna ƙarfe 10 i bayar su zo, amma bayan Allah nan ba su ga gwamna ba sai ƙarfe 5. Kaga awa 7, kuma ba su ci abinci ba, su kuma ba, kuma ba abin da aka ba su. Kaga abin zai baka mamaki. Yau an wayi gari an ce wai sun ba da miliyan 100, amma wasu suna cewa 60 ne, ana raba wasu 20,000 20,000, wasu 25 5, wasu 30. To yanzu ko ƙafafuwan shanu idan zaka je ka saya guda huɗu, ina tabbatar maka in kasuwanci zaka sai ka saye su 20,000 da wani abu. Ina jarin yake? Idan kan awaki ne, kan rago riƙaƙƙe guda biyu, sai ka saye shi wajen 25,000. Ina za a ba da wannan jari a ce zai ishi al'umma? Kuma kwano da jan taɗi da faranti me zai yi? Duk sai aka yi sealing wannan. Aƙalla muna sa zuciya da cewa waɗannan mahauta a kowanne zai rabauta da aƙalla 100,000 ko 50,000, tunda kuɗin ai nasu ne, kuɗin talakawa ne, ba kuɗin jihar Kano ba ne. To a wayi gari a ce za a yi wannan, ka ce wai mutane za su zo su zaɓi wannan jama'iyyar? Jama'iyyar da ta yi ƙarya ta ce tana ba mutane 50,000 50,000, aka yi hira da mutanen suka ce ba a ba su ko kwabo. Mai girma gwamna ya ce zai duba ya gani, har yanzu ba a duba ba. Jama'iyyar da shi kansa mai girma gwamna kuɗi suka ɓata a gwamnatinsa, ice bai sanya aka yi aka fitar da kuɗin ba, ina mamadin gwamna. Gwamnatin da kuɗi ya ɓata wajen biliyan 6 da wajen miliyan 500, Wannan ito na asirin wannan abin su ne EFCC suka tona asirin wannan kuɗin da wasu waɗanda ba sa son ci gaban talakawan jihar Kano, wasu 'yan canji aka haɗa baki aka je aka canza dala, aka je aka kai masa dalar nan gidan gwamnati na Abuja.
Amma honorable, ai wannan kamar zargi ne ake yi.
Menene zargi tun da EFCC ta tabbatar? Kuma inda zaka san ba zargi ba ne, me ya kai shi ikomo da biliyan 1 da wani abu? Idan babu rami, mai ikai rami? A matsayina na mai hankali, a matsayinka na mai hankali, me zai komo da biliyan 1 da wani abu? Da ya ga an sake matsa masa, sai ita fi je ya karɓo kotu oda. Idan babu wannan laifi, me dalilin da zai je ya karɓo wannan kotu oda? Duk fa a cikin wannan gwamnatin fa ake wannan arƙallar. Sannan ga 'yan koranta su fito suna cewa ta kyauta, ta yi daidai, ta yi daidai. To ni abin da ya sa ma ina son ba gwamnatin Kano shawara, ba lallai ne ta ɗauka ba, amma waɗanda suke kare ta ɗin baƙin jini suke daɗa janyo mata, saboda zage-zage da cin mutunci da suke wa mutane da kuma ƙazafi da ƙarya da share-share, wai akan suna son mai girma gwamna. Na rantse maka da Allah, ba sa son mai girma gwamna. Yanzu in baka misali, duk irin abubuwan da yake faruwa a jihar Kano, na yi hira wancan sati, hirar da ta ɓata musu rai, dukkan su kwansu da kwarkwata gaba ɗaya suka fito suka ringa zagin iyaye na, suka ringa zagin uwata, suna wane ne, wane ne, wane ne. Wannan yake wannan ba siyasa ba ce. Har gori suka yi cewa ni ba ni da 'ya'ya, su ne masu 'ya'ya. Kuma duk cikinsu inda 'ya'yan nan da kuɗi za a saya, ba mai kuɗin da ba wannan yake da kuɗin da zai sayi 'ya'yan. Idan kuma da mutunci za a sayi 'ya'yan, ba su da mutuncin da Allah zai sayan musu da 'ya'yan. Suka fito suna wannan gori, gorin haihuwa da ita, ai dai al'amari ne na Allah, ba zuwa ake ake sayowa ba. To amma haka suka zo suka ringa mun wannan gorin da sauransu. Ni kuma abin da Allah subhanahu wata'ala ya wadata ni da shi da na fi su, domin menene? Manzon Allah ya faɗa gaba ɗaya ina tare da shi. Manzon Allah ya faɗa da bakinsa, irin mu, irin su kwamanda waɗanda suke riƙe marayu tun suna ƙanana, na sa su a nursery 1, na sa su a nursery 2, primary, secondary, university, na zo suka yi digiri, wasu ma master ne da su. Kuma lokacin da suka yi makarantar nan, makarantu ne masu tsada nake biyan kuɗi. Marayu ne sama da su 11 nake biyan kuɗi. Duk wannan isan watan wannan makaranta ta 'yan dutse ya san ai tana da daraja. Duk wannan isan Gateway ya san tana da daraja. Duk wannan isan Private College ya san tana da daraja. Duk a nan 'ya'yan marayun nan na ringa biya musu kuɗi har suka kai wannan ƙarewa. Akwai marayan da na ɗauke shi makarantar nan ta Uwe, ta Uwe ce ne wacce take wannan makarantar Marine ɗin nan wacce take Akwa Ibom. Ka san ba duk ɗan mutum ne yake zuwa wannan ba. Duk cikin su babu wannan isa ƴaƴansa su je su yi karatu a wajen. Na kai maraya ya yi karatu a wajen, yau sun yi digiri, yau na aurar da su, na sama musu aikin yi. Ma'aiki kuma ya ce duk mutumin da iraya marayu ko da mutum uku, ya ce ranar gobe kiyama ina tare da ni. Ka gani, ina tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma su duk ƴaƴan nasu annabi bai musu alƙawarin cewa ina tare da su ba, domin ni annabi ne ya faɗa da kansa kuma na aikata. Kuma yanzu ina da marayu sama da guda bakwai a wajena. Wannan makarantu masu tsada, ciyarwa mai tsada, sharewa mai tsada, ɗakunan su duka da AC. To kaga wannan abin da suke, Allah suke wa, ba kwamanda suke wa ba. Kuma a cikin su akwai wannan ƴaƴansu ƴan shaye-shaye ne, sun koya musu roƙo. Ƴaƴansa duka maroƙa ne, kuma ƴaƴansa akwai ƴan shaye-shaye a cikin su. Kuma duk inda zai tafi wajen ƴan siyasa da su yake tafiya, bara yake tafiya. Kaga bai koya musu ƙala Allahu ƙala Rasulu ba. Ni kuma lokacin da marayun na koya musu, suna da malamai na Alkur'ani, suna da malamai na hadisi, sannan ga boko mai tsada. Lokacin da shi nasa ba abin da suke yi banda shaye-shaye. Ni na tabbatar da haka, kuma mutane sun tabbatar da haka. Wai shine yake gorin haihuwa. Kuma bayan haka, abin mamaki, amaryarsa yau wajen shekarar su 10 da ita bata taɓa haihuwa ba. Amma saboda jahilci irin nasa ya zo ina wannan maganganu na magana haihuwa ko wani abu a siyasa. Magoya bayan gwamnatin jihar Kano waɗanda suke magana a rediyo ta kansu kawai suke, kuma kuɗin wallahi ba za su samu ba. Kuɗin da suke buƙata wallahi ba za su samu ba, amma ɓata sunansu duk duniyar Kano da duniya wannan iga watan shirinsu na bidiyo, tsine musu albarka yake yi.
Yanzu misali, Honorable Wayannan mutane a zuwa jam'iyyar APC da suka dawo, kana ganin zai taɓa wani tasiri na wato jam'iyyar NDC a jihar Kano ko ɓangaren Rabi'u Musa Kwankwaso?
Wallahi ina gaya maka, Rabi'u Musa Kwankwaso, ka ɗauki Rabi'u Musa Kwankwaso, ina kan dandamalin lokacinsa da Allah ya bashi. Ba wannan ya sai karya shi. Fitar Rufa'i da fitar Kabiru Gaya ba za su taɓa wa Kwankwaso wata illa a jihar Kano ba. Kullum abin da nake faɗi ne, ina faɗar gaskiya daidai gwargwado inda na fahimce ta. Duk Kano ba magoya, ba wanda yake da magoya baya 'yan dangwale 'yan amutu irin Kwankwaso. Babu wanda yake da ƙarfin Kwankwaso a Kano Central. Kuma magoya bayansa ba za ka iya ba su kuɗin da za ka ruɗe su ka zo ka ce za ka saye su don su jefa maka ƙuri'a ba. Ƙarya ne, ba 'yan Kwankwasiya ba ne, saboda na san su kamar yunwa cikina. Kuma Kwankwaso Allah ne ya bashi wannan lokaci, ba wannan yi sai ya karya shi banda Allah Subhanahu wa ta'ala. Lokaci ne Allah ya bashi. Kuma ina tabbatar maka Kwankwaso zai yi dalilin faɗuwar gwamnatin Abba da yadda Allah. Kuma duk wanda aka tsayar tsakanin ADC da NDC, wallahi za mu mara. In Kwankwaso ne aka tsaye da NDC, mutum mai nagarta, za mu mara masa baya domin mu kada wannan gwamnatin, gwamnatin da ba ta cika alkawari, mayaudariyar gwamnati ta APC, kuma gwamnatin da mutane suke shan bakar wahala a kansu. Yanzu ba maganar taki aka yi ba? Taki ne fa gwamna ya ce ya ba da mota 150, kuma 150 aka ce rabin kuɗi za a biya. To takin a cikin kasuwa ma 28,000 ne, an ce a biya 25,000, kaga 3,000. Barau Jibrin, local government 13, ba su tirela 80 kuma kyauta. Gwamnan Kaduna tirela 500 ya bayar kyauta, amma gwamnan Kano ya ba da 150, ya ce wai rabi rabi za a biya. Wannan shine talaka za su mance da wannan? Ka duba alherin da gwamnan Kaduna ya yi, mota 500 kuma kyauta, babu ko sisi, ka zo ka ɗauki taki ka yi noma da shi. Amma gwamnatin jihar Kano ta ba da 150, ta ce wai a ba da rabi rabi. Yan koranta sun shiga rediyo suna ta magana da sauransu, saboda ba su san abin da suke yi ba, saboda mutane ne yan buƙatar kai, babu ruwansu da talaka. Su abin da ya shafe su ‘'ya'yansu, kuma ‘'ya'yan har abada ba za su amfane su ba, ina tabbatar maka.
DW Hausa, Hausa, Hausa.